Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu yi tsokaci game da yanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake so Amurka ta mulki duniya a ƙarƙashin gwamnatinsa, don ya bar tarihin cewa Amurka ta taɓa mulkin duniya, ta mallaki yammaci da gabashi, kudanci da arewacin duniya baki ɗaya, abinda a tarihi Amurka ɗin ba ta yi nasarar yi ba. Da haka yana so ƙasar Amurka ta zama tana da tarihi na farko na mulkin duniya, mulkin da zai gagari China, ya gagari Rasha, ya gagari kowane yanki na duniya wanda yake wa wato Amurka fargaba, me yake cewa barazana na zamantowa 'yar sandan duniya ko na zamantowa sarkin duniya, wanda ya shimfiɗa da abubuwa da dama bayan ya dawo. Shimfiɗa ta farko da ya fara yi shine ƙoƙarin karya lagon Iran a Gabas ta Tsakiya. Wannan ita ce shimfiɗa ta farko, duk da yake ya ɗauko wato gabaran karya tasirin yaƙin Rasha da Ukraine, to sai dai ta wani salo wanda zai nuna kamar son zaman lafiya da ita Rasha ɗin, wanda hakan ya nuna kamar yana marawa wato Putin baya, yana wa Zelensky zagon ƙasa. Amma hakikanin gaskiya shimfiɗa ce ta mamayar har da ita kanta Rashan da duk wani yanki da Rashan take da iko da shi ko take kawance da shi. Kawai siyasa ce ta sa Trump ya ɗauko salon da ya ɗauko. Kasancewar Rasha ƙasa ce mai ƙarfi, ba za a bi mata ta fuskar ƙarfa-ƙarfa ba, sai ta hanyar wato zagon ƙasa da makirci da dabaru daga abin da shi Trump ɗin ya gado daga jam'iyyarsa ta 'yan Republican. Sannan muka koma yankin Turai, nan ma za mu tarar cewa Trump a halin da ake ciki yanzu, waɗannan abubuwan da ya ɗauko na wato rikici da ƙasar, ko mu ce kifar da gwamnatin Venezuela da kama shugaban ƙasar wato Maduro, da kuma abin da ya ɗauko bayan wannan wanda za mu yi tsokaci a kai a yanzu na barazana ga sauran ƙasashe da ke makwabtaka irin su ƙasar Cuba da su ƙasar Mexico da ƙasar Colombia, da kuma sake dawo da sa'insa ko barazanar yaƙi da ƙasar Denmark inda ya ƙara ikirarin ƙwace Greenland. Duka wannan yana nuna maka Trump yana ƙoƙarin mamayar duniya, wato yana so ya mamayi yammacin duniya, kamar yadda a yanzu halin da ake ciki Amurka ita ke iko da kusan mafi girman yammacin duniya, sai gabashin Turai inda yake ƙoƙarin karya tasirin Rasha, kamar yadda yake ƙoƙarin karya tasirin China a yankin Asiya, da sauran dai abubuwa waɗanda za mu ji a cikin wannan shirin na matakan da Trump ya ɗauko na ƙoƙarin mulkin duniya a wannan lokacin da muke ciki. Shi yasa muka gaya muku a group cewa idan har Trump ya nasara a bisa wannan shirin, to Amurka za ta mulki duniya a karo na farko. Idan kuma ya faɗi, Amurka kima zube. Wanda nasararsa ko rashin nasararsa ya dogara ne da yadda duniya ta masa biyayya ko ta ƙi masa biyayya. Idan duniya ta masa biyayya ta ji tsoronsa, to Amurka za ta mulki duniya a wannan lokacin. Idan kuma duniya ta ƙi masa biyayya, ko dai a gwabza duniya ta nasara a kansa ya kasance an karya Amurka, ko kuma Amurka da ƙawayenta waɗanda suka mara mata baya su nasara akan ƙasashen duniya da suka haɗa kai, ya zamanto Amurka ta mulki duniya, ko kuma Amurka ɗin ta ji tsoro ta ja da baya. Wannan zai ƙara zubar da ƙimar Amurka, ta koma 'yar drama da 'yar wasan kwaikwayo, kamar yadda Trump ɗin zai bar tarihin cewa shi ɗin mai wasan kwaikwayo ne da rashin alƙibla, ya zo kuma ya yi gwamnatinsa ya ƙare a cikin barkwanci da rashin tabbas da faɗa ba cikawa. Duka dai waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kama shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, ya ɗauki hankalin duniya, ya kuma janyo cece kuce mai girma. A halin yanzu ƙasashen duniya na ci gaba da yin Allah wadai game da wannan abu da Trump ya aikata, inda da yawa daga cikin ƙasashen duniya suka la'anci wannan al'amari, suka alakanta hakan da keta dokar ƙasa da ƙasa. Uwa uba ma Majalisar Ɗinkin Duniya ita kanta ta alakanta hakan da karya dokokin ƙasa, kamar yadda abin mamaki ECOWAS, ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na Afirka waɗanda ainihin suke biya ga ƙasashen Turai musamman Faransa, ta fito a wannan karan ta yi facakali da abin da Amurka ta aikata, inda ta alakanta hakan da ainihin karya yarjejeniyar ƙasa da ƙasa. Haka duniya ta kalli wannan abu da ido na rashin kyautawa, cewa a kutsa cikin wata ƙasa mai cin gashin kanta wacce take da cikakken iko, take da shugaban ƙasa da jami'an tsaronta, take da dukkan wasu sharuɗa da yarjejeniya da sauran ƙasashen duniya, a ce an kama shugaban ƙasarta da sunan cewa ana tuhumarsa da wasu laifuka. Hakan na nufin wato Amurka ta naɗa kanta a matsayin 'yar sandar duniya. Ƙasashen duniya na ganin ba su amince da wata ƙasa a matsayin 'yar sandan duniya ba. Misali ƙasar China, wani yana daga cikin martanin da ta yi cewa ba su amince Amurka ta riƙa kallon kanta a matsayin 'yar sandar duniya ba. Ƙasashe da yawa sun yi martani. Misali Rasha ta yi martani, ƙasar Iran.
Ta yi martani mai zafi game da wannan batu tare da kiran a gaggauta sakin Maduro, kamar yadda China da ƙasar Cuba da Brazil da sauran ƙasashe da yawa sun nuna damuwarsu. Amma gogarku ƙasar Isra'ila kai tsaye marawa mugun abin da Amurka ta yi baya. To dama Isra'ila za ta taɓa saɓa wa Amurka ne? Idan ta saɓa wa Amurka ma, za a kalli hakan a matsayin wato kawai haɗin baki ne, an saba ne don cimma wata manufa ta siyasa. In banda haka, duk iya shegen da Isra'ila take, shin Amurka ta saba mata game da kisan kiyashin da take yi a Gaza? Kashe sama da mutum 70,000 abu ne mai sauƙi? Ci gaba da kai harara a sassa daban-daban na ainihin Gabas ta Tsakiya da ƙoƙarin tsallaka wasu yankunan har da na Afirka, duka Amurka ta yi shiru tana kallon Isra'ila. Ta ina ne Isra'ila za ta ƙi marawa Amurka baya akan wannan katsalandan da ta yi a cikin ƙasar Venezuela? Allah ya muku rahama. A irin wannan yanayi na cece kuce da Allah wadai ne Amurka ta naɗa wato shugabar riƙon ƙwarya, inda ta naɗa mataimakiyar Maduro mai suna Rodriguez ta naɗa ta a matsayin wato shugabar ƙasa ta riƙon ƙwarya a cikin ƙasar, tare da sanya mata sharuɗa waɗanda su ne za su iya sawa ta ɗore akan mulki. In ba haka ba, ita ma Amurka za ta ainihin wato kifar da ita. Wani abin mamaki, duka sharuɗan da Amurka ta saka wa Rodriguez wato sharuɗa ne da suke fassara abin da muka sha faɗi a baya. Menene yasa aka kifar da Maduro? Idan za ku iya tunawa, mun ambata a cikin shirin da ya gabata cewa bayan kifar da Maduro, Amurka za ta yi ƙoƙari ta kawo wanda zai mata biyayya ne, wanda zai miƙa mata ragamar ƙasar, Amurka ta samu damar sarrafa iko da ƙasar, musamman abin da ya shafi batun man fetur, wanda muka faɗi abin da Amurka take hari a ƙasar shine man fetur ɗin ƙasar, kasancewar ƙasar Venezuela ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan man fetur a ƙasa, duk da yake man fetur ɗinta man fetur ne mai kauri wanda yake da wahalar haƙowa kuma yana buƙatar kuɗaɗe masu yawa, wanda Venezuela ɗin ba za ta iya haƙo wannan man fetur ba sai da buƙatar bashi mai yawa ko wani lamuni daga wasu ƙasashen duniya. A hakan ce ta sa ma take alaƙa da ƙasar China da Rasha da Iran, kamar da za mu yi ƙarin bayani akan wannan wato a gaba. Don haka abin da aka yi hasashe shine ya faru, wato ɗan ƙanƙanin lokaci da kifar da Maduro, a daidai lokacin da cece kuce ya yawaita, sai gashi Amurka ta shelanta naɗa Rodriguez, wato mataimakiyarsa, a matsayin shugabar riƙon ƙwarya, ta kuma faɗi abin da take so ta cika, in baka ba ita ma za ta wuce. Kamar da jaridar Politico ta wallafa cewa "Trump has list of demands for Venezuela's new leader", wato Delcy Rodriguez. Abin da yake suke cewa shine wato Trump ya lissafo demands, wato bukatu, wato ga Venezuela, ga sabuwar menene shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela, bukatun da ake so ta cikawa Amurka, cewa gwamnatin Amurka na buƙatar wato ita gwamnatin riƙon ƙwarya ta ɗauki wasu matakai da ke marawa muradun Amurka baya, waɗanda wato wanda ta gada a yaki amincewa ya cika waɗannan buƙatu. Idan tana son kaucewa irin ƙaddarar da ta same shi, to ta amince da waɗannan buƙatu, in ba haka ba ita ma za ta bi wato turbarsa. If she wants to avoid a similar fate, idan tana buƙatar wato kaucewa irin wannan ƙaddara ɗin, wato ta bi abin da ake so, idan ba haka ba za ta ainihin bi turbarsa. Daga nan gurin Amurka ta lissafo wato three moves, wato kuduri guda uku. Kuduri na farko shine wato jami'an Amurka, kamar da Politico ɗin ta faɗa, cewa sun wato lissafo mata wato abubuwa, sun bujiro mata da abubuwa guda uku ko buƙatu guda uku. Buƙata ta farko, dole ne ta hana kwararar miyagun ƙwayoyi. Kula da wannan kalmar, hana kwararar miyagun ƙwayoyi. Amurka na zargin shugaban ƙasar Venezuela da jagorantar wasu ƙungiyoyi da suke shigar da miyagun ƙwayoyi cikin Amurka. Wato wannan yana ɗaya daga cikin buƙatun da suka fi kama da gaskiya da adalci, to amma kuma lumbu-lumbu ne wutar gaske, akwai abin da ake nufi. An fake da wannan buƙatar ne don cimma wata buƙatar da ba wannan ba. Kamar da kusan cewa mutanen suna fakewa da yaƙi da ta'addanci a duniya don su saci tattalin arzikin ƙasa. To haka kuma ma sukan fake da yaƙi da miyagun ƙwayoyi ko mallakar miyagun makamai su ainihin afkawa ta ƙasa, kamar da suka yi wa Libya. Haka suka yi wa Libya, kuma haka suka yi wa Iraki. Duka abin da suke yi kenan, wanda kuma wannan shine abin da suka yi wa Iran, suka fake da nukiliya. Duka sukan yi wannan dan kwasar arzikin ƙasa ko dan danne wata ƙasa mai tasowa ko dan karya lagon wani addini, musamman addinin Musulunci, wanda suke ganin zai hana su ci gaba da tafiyar da tsare-tsaren su na danniya da fin ƙarfi a duniya, wanda tsari ne na jahiliya, wanda da Musulunci ya zo da wannan ya fara tsari yaƙi. Da manzo Allah ya zo, farko abin da ya fara rusawa shine fin ƙarfin shugabannin ƙasashe ga ainihin wato mabiyansu. Tun kafin Annabi ya kafa gwamnati, ya yi hani da zalunci, ya umarni da adalci da gaskiya.
Da mai da haƙƙi ga ahalinsa, da rashin nuna fin ƙarfi ga wani, da rashin nuna ɓangaranci ga wasu ko launin fata ko bambanci ga wani ɗan adam. To tunda su sun gina siyasa su ne akan danniya da fin ƙarfi, dole za su yi adawa da addinin Musulunci, saboda shine wanda in yi ƙarfi zai hana su gina irin waɗannan ayyukan nasu na maguzanci wato a duniya. A taƙaice, an kifar da, wato an fake da cewa wannan gwamnati ta ainihin Maduro gwamnati ce da take safarar miyagun ƙwayoyi. Da haka ita ma wannan sabuwa in tana so ta kiyaye wannan, sai ya kasance wannan shine farkon abu da aka bujuro mata da shi. To amma daga baya an faɗa abubuwan da suke tabbatar da cewa wasu buƙatun ake so a cimma, wato an fake da guzuma ne an harbi karsana. Abu na biyu, sun ambaci kicking wato Iranians, Cuban and the other operatives of wato countries or networks wato hostile to Washington. Wato me zan fassara kicking out? Kamar korar 'yan Iran. Wato wannan ita ce buƙatar su ta farko. Wato Amurka na buƙatar sabuwar shugaba ta riƙon ƙwarya ta ƙasar Venezuela ta kori duk wani ɗan ƙasar Iran daga cikin ƙasar. Ko da yake zai iya koma ga tana nufin 'yan Iran wato na diflomasiya, ta kore su, don alaƙar da wato ita Venezuela ɗin take da Iran alaƙa ce da ta shafi siyan man fetur tsakaninta da ƙasar. Haka zalika sauran alaƙoƙi waɗanda suke shiga tsakanin su da Iran. Da haka a kori 'yan Iran, sai 'yan Cuba. Ƙasar Cuba ita ma Amurka ta buƙaci a kori ƙasar saboda ta dogara da man fetur ɗin Venezuela, suna da alaƙa ta kasuwancin man fetur da juna. To bayan Iran da Cuba kuma sai suka cike da cewa da sauran ƙasashe da sauran wato cibiyoyi waɗanda suke wato waɗanda cibiyoyin hostile ne to Washington, wato makiya ne waɗanda suke 'yan adawa, waɗanda suke bawa Amurka tangarɗa. Duk waɗannan ƙasashen ba wasu ƙasashe ba ne ba, wato ƙasar China ne da Rasha, musamman China. China tana cikin ƙasashen da suke gogayya da Amurka a halin yanzu. Suna cikin ƙasashen da suke matuƙar gogayya da Amurka wajen ƙoƙarin wato mulkar duniya da ƙoƙarin yaƙin tattalin arziki tsakaninsu da juna da yaƙin fifikon makami. To a yunƙurin Amurka na karya China, kamar da kuke gani a Ukraine, Amurka tana son karya Rasha ne, har da ma China ɗin. Ta wace fuska za ta karya China? Ta hanyar wato samun wato rare earth mineral resources, wato kamar wato ma'adanai masu wahalar samu ɗin nan waɗanda ake yin talabijin da su, waɗanda da su ake yin wato batira, da su ake wayoyin hannu da sauran abubuwa dai na kimiyya masu muhimmanci wanda duniya take amfanuwa da su. Idan ta mamaye, wato 50-50 take so su yi da Ukraine, ta samu 50% na waɗannan ma'adanai masu wahalar samu, rare earth mineral resources na Ukraine, za ta ƙara adadin su da take samu wajen ƙoƙarin danne China, ya zamanto cewa ta fi China samar da irin waɗannan abubuwa saboda ta fi ta waɗannan ma'adanai. To daga ciki kuma yanzu ta dawo nan ɓangaren Venezuela, ita ma ƙasa ce da a halin yanzu take cinikayyar man fetur matuƙa da wato ko ƙasar da ƙasar China, wanda kusan 80% na abin da ya haɗa China da Venezuela man fetur ne. Ta inda a halin da ake ciki Venezuela tana da wani bashi mai nauyi daga da China ta lafta mata, take biyan ta kuma da man fetur ɗinta da China ɗin take haƙa. To kaga idan Amurka ta kori China a halin yanzu, in ta kore ta daga Venezuela, to kaga ta ƙara ainihin karya lagon China, ta rage adadin ƙarfin wato tattalin arzikin China. Ita kuma za ta ƙara wa kanta wannan iko ɗin, za ta ƙara kanta yawan wato tattalin arziki a cikin ƙasar. Da haka wannan yana cikin siyasar Amurka da dalilan da suka sa take so ta wato ta kifar da Maduro don ta yanke alaƙar ƙasar Venezuela da China. Ta yanke alaƙar ƙasar da China, ta yanke alaƙar ƙasar da Rasha, ta yanke alaƙar ƙasar da Iran da sauran ƙasashe waɗanda wato Trump ya kira su da suna wato maƙiyan Washington, wato abokan jayayya ko mu ce hamayya ko 'yan adawa na ainihin wato Amurka. Daga cikin bukatun da aka bijiro mata da shi shine dole ne ta amince da wato dakatar da sayar da mai ga maƙiyan Amurka baki ɗaya, ko ma wace ƙasa ce. Can korar 'yan ƙasan misali, wala Allah zai haɗa da rufe ofishinsu na jakadanci, korar jakadansu na wakilansu na diflomasiya, sai kuma abin da ya shafi hulɗar su siyar man fetur, a daina sayarwa da Iran, a daina sayarwa da Rasha, a daina sayarwa da China. Kaga wannan zai raunata ƙarfin su, zai ƙara wa Amurka ƙarfi, kuma zai ba wa Amurka ci gaba da mamayar man fetur ɗin ƙasar. Zai kasance waɗancan ƙasashe ba su da wata dama da wato ta sa ido akan shi wannan man fetur, sai zamanto sai yanda Amurka ta da shi. Kamar da bayan kifar da Maduro, tuni Trump ya shelanta cewa Amurka ce take da iko akan wannan Wato cibiyoyi na man fetur ɗin ƙasar, kuma sai yadda ta yi da shi, ita ce take haƙƙin gyara shi, wanda duka wannan mun yi hasashe bayan kifar da gwamnatin, mun faɗa, kuma Amurka ta zo ta tabbatar da abin da muka faɗa, ta zo ta tabbatar da ainihin abin da muka faɗa. To a nan gurin na mana wato ƙarin haske ne game da wato dalilin kifar da Maduro, wanda ƙarshe Amurka ta tabbatar da kifar da shi, ta naɗa mataimakiyarsa a matsayin wacce za ta zama shugaban ƙasa ta riƙon ƙwarya, ta ginda sharɗin da suka fassara mugun nufin Amurka wanda muka hasashe tun a baya game da kifar da gwamnatin Maduro. To a cikin wani takaitaccen bidiyo, Amurka ɗin bata ji kunyar nuna yadda ta fito da shi Maduro ba tare da matarsa ɗaure cikin sarƙa, aka gurfanar da su a kotu, wanda tuni a Litinin ɗin nan, jiya kenan, a yau muna Talata ko, to a jiya Litinin aka gabatar da Maduro a kotun Manhattan da ke New York. Bari mu kalli wato wannan takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda aka gurfanar da shi. Ta uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka aka gurfanar da wannan shugaba mai cikakken iko a wannan kotu, aka bujuro masa da tuhume-tuhume waɗanda sun haɗa da tuhuma mafi girma wacce Trump ya ta maimaita, shine tuhumar sa da abin da ya shafi safarar miyagun ƙwayoyi da shigar da su cikin Amurka, sai kuma abin da ya shafi wato me zan ce, cinikayyar makamai waɗanda suke sarrafa kansu masu hatsari, waɗanda doka ta hana a siyar da su. Daga cikin tuhume-tuhumen da aka masa akwai laifukan da suka shafi zaɓuɓɓuka da suka gabata, misali shekarar zaɓen 2024, cewa an yi danniya da abubuwan da suka faru, cewa ya hana a zaɓe a ƙasar, yana ci gaba da yin mulkin mallaka, mulkin kama karya ta hanyar kama abokan adawa, 'yan adawa, duk wanda zai bashi matsala sai kama ya ɗaure, ma'ana makamancin abin da ake zargin gwamnatin Tinubu ta ɗauko yi a yanzu, wanda wani ɗaya daga cikin hanyoyin wanzar da mulki wanda zai tsorata 'yan siyasa da duk wani ɗan adawa, kowanne ya koma jam'iyyar da take gwamnati don ya rayu, ko don kada a bincike shi, ko don kada a ɗaure shi, ko don ya kwaɗayi mulki, don ya ci mulki, ko don ya sami muƙami. Wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da azzaluman shugabanni masu wanzar da mulki su ta mulkin mallaka, ko an yi zaɓe su ta ci, suke bi. To wannan yana daga cikin abin da Trump ya zargi Maduro, wanda ya fara mulki ina ji shekara 2013 zuwa yanzu, kaga kenan yana da kimanin shekara 12 kenan yana mulki. To wannan yana daga cikin dalilan da suka sa aka gurfanar da shi. Daga cikin tuhume-tuhumen akwai kashe 'yan zanga-zanga lokacin da suke bore, da ma dai sauran tuhume-tuhume wanda Trump ɗin ya ikirari sun kama shi da shi. Amma duka waɗannan laifuka, kamar da na ambata muku, kawai an fake da gozuma ne an harbi karsana. Wannan man fetur shi ake hari, da kuma ƙoƙarin karya duk wata ƙasa irin su Rasha, irin su China, masu ƙarfin faɗa a ji ta fuskar tattalin arziki, wanda duka wani yana ɗaya daga cikin salon yaƙi wanda wato Trump ya ɗauko, yaƙin duniya na uku, domin waɗannan ƙasashe ana da damuwa, shin za su sa ido bayan an kama Maduro? Sannan ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi magana take ganin cewa ya saba doka, dole ne a kiyaye dokar ƙasa, shin za ta ba da umarni ne ga Amurka ta saki Maduro ya koma kan mulki? Ba za ta iya komai, babu abin da za a yi sama da surutu. Iya abin da za a rinka yi kenan, kamar da suka yi ta surutu game da Netanyahu, abin da yake a Gabas ta Tsakiya, musamman abin da yake yi a Gaza, surutu ne kawai. Haka ko kotun hukunta miyagun laifuka, za ka tarar da cewa irin wannan idan ta kasance sai ta fi marawa Amurka ɗin baya, domin waɗannan tuhume-tuhumen su za a ƙarfafa a ce sun saba wato haƙƙin ɗan adam. Ƙarshe sai ga amai makamancin abin da aka yi wa Saddam Hussein, ko da ba a kawar da shi ba, ana iya ɗaure masa wato hukuncin ɗaure rai da rai. Haka waɗannan mutanen suke in suka hari arzikin ƙasa, kamar da kuke gani, daidai da daidai haka aka nufaci Libya lokacin da aka hari arzikin ƙasar, aka so a sace man fetur ɗin ƙasar, aka so kuma a lalata shirin Gaddafi na samar da kuɗin Afirka, wanda wannan kuɗin Afirka zai gogayya da dala da euro, zai karya tasirin su a duniya, musamman yankin Afirka da Turawan mulkin mallaka suke amfani da dala da euro da sefa ta Faransa, suke ci gaba da wato yi musu mulkin mallaka, wanda wannan dala, euro, sefa su ne manyan igiyoyi na Turawan mulkin mallaka da suka ɗaure wuyan 'yan Afirka da ma wasu ƙasashen na duniya, suke ci gaba da yin mulkin mallaka a duniya daga inda suke, suna sarrafa ku da su sai yanda suka yi da ku, su karya darajar kuɗaɗen ku, su ƙara wa nasu daraja, ta yanda za ku yi ta wahala Kuna kuma siyan kaya da kuɗaɗen su, sai zamanto su ke cin riba, ku kuma kullum wahala ita ce taku. To domin ƙwatarwa 'yan Afirka 'yanci ne Gaddafi wannan yunkuri, to sai aka hararo wannan abu, sai aka so a jefi tsuntsu uku da dutse ɗaya. Na ɗaya dai, an yaƙi ƙasar musulunci, an karya shi a matsayinsa na wanda yake gina ƙasarsa a bisa tsare-tsaren da suke kama da na musulunci, ko yake kwatanta tsare-tsaren addinin musulunci daidai iyawarsa a ƙasar. Na biyu, an ci riba, an sace arzikin ƙasar, musamman man fetur ɗin ƙasar. Na uku, an ainihin jefi riba ta gaba, shine hana wannan tsari na samar da kuɗaɗen Afirka. Sai kuma riba ta huɗu shine wato ƙoƙarin kafa wata gwamnati za ta yi musu biyayya, su ci gaba da sarrafa ƙasar yadda suke so, suna tasarrufi a cikin tattalin arzikin ƙasar. To duk waɗannan tuhume-tuhume da aka bujurwa da Maduro, ya musanta su, ya tabbatar da cewa ƙarya ne, ba haka ba ne, shi fa mutumin kirki ne, kuma har yanzu shine shugaban ƙasa, ba wani ba. Haka a gwamnatin Amurka ta wulaƙanta wannan shugaban ƙasa, ta yi abin da yake da ɗaure kai, yake haifar da damuwa cewa an wa shugaban ƙasa irin wannan abu, wanda duniya take kallon wannan yana nuna cewa duk wata doka ta ƙasa da ƙasa yanzu kusan ba ita, kawai siyasa ce, yaudarar banza ce. Ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya kamar yaudarar banza ce. Idan akwai dokar ƙasa da ƙasa, a hukunta Amurka man akan wannan abin da ta ainihin aikata. Ya kake ganin inda wani ne yayi, za su iyale shi? Misali a ce ba Amurka ba ce wanda take goyon baya ba ne ya aikata, za dandanan za a zo a yi taron dangi, a ce ƙungiyar tsaro ta motsa, sai ka ga NATO ta shigo, an je an ci mutuncin wannan ƙasa, an dawo da wannan shugaban ƙasa. Wannan duk abu ne mai sauƙi, domin da bambanci da abin da ya faru a Nijar na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da tsare shi. Wannan a cikin ƙasa ne ƙasa ta yi, amma wannan Amurka ce ta shiga wata ƙasar ta ɗauke wani shugaban ƙasan. Duk da yake akwai zargin cewa, kamar yadda muka ambata muku, juyin mulki ne Amurka ta kawo, ta zo da shi da wani salo don ta biya wasu buƙatunta. Ana zargin haka, wasu ma suna ganin kamar an riga sojojin an haɗa kai da wasu na fadar shugaban ƙasa an masa juyin mulki, aka tsare shi, Amurka kuma ta je ta ɗauke shi, aka fake da hare-haren ƙarya. Ala halin ko ma dai menene, Amurka ta yi abin da ya ba duniya mamaki, ya kuma janyo cece kuce mai girma cewa hakan abu ne da ya saba doka, kuma abu ne da ba a taɓa ganin irinsa ya faru ba sai a wannan lokacin na Trump, wanda yake nuni da hauka da rashin kan gado da watsi da doka da gina wato shugabanci na wato Amurka akan bankara da fin ƙarfi ga ƙasashen da tafi ƙarfi waɗanda ke kewaye da ita da waɗanda ke nesa da ita. To fa Allah ya muku rahama, bayan duka wannan ana cikin wannan cece kuce, sai kuma Trump ya ƙara ɓaro wani aikin, shine ya koma kan ƙasar Colombia da ƙasar Cuba da ƙasar Mexico, duka ya musu barazana, sannan ya ƙara da ƙasar Denmark kuma ma. Wannan ba komai ke nuna maka ba sai Trump yana jin Amurka ta yi wata irin gawarta za ta iya karawa da kowa. A halin da ake ciki fa, Trump ya yi wani bayani da ya ɗauki hankali, inda ya ce Amurka ta fi kowa ƙarfi. Ya ce mu ne muka fi kowa ƙarfi a duniya. Ka gani? To duk irin waɗannan kalaman da Trump yake da abin da yake aikata aikace yana nufin ya Amurka ta yi gawarta da tafi ƙarfin kowa ɗin. Domin duk wannan abin da yake aikatawa abu ne da ya kyauta a ce duniya ta haɗa ƙarfi da ƙarfe ta taka Amurka burki, amma me Amurka ƙasashen duniya suka iya yi? To amma kamar da na faɗa, wannan shimfiɗa ne zuwa ga yaƙin duniya na uku idan ba a yi taka tsantsan ba. Domin wannan hanyar da Trump ya ɗauko abu ne da yake nuni da cewa idan aka ƙyale shi, aka sa masa ido, zai tafi mataki na gaba. Zai iya dira wasu ƙasashen da suka ɗara waɗannan, zai iya faɗawa manyan ƙasashe, kuma hakan zai iya haifar da fitina. Yayin da in ka kalli abin ma da wani idan, za ka kamar tsokalar Rasha, China da sauran ƙasashe, waɗanda irin waɗannan ƙasashe da yake dirawa duka suna da maƙwabtaka da su, suna da wata alaƙa da su galibi. Daga cikin ƙasashen da yawa barazana akwai ƙasar Colombia, inda ya gargaɗi Gustavo Petro, wato shugaban wato ƙasar, da cewa ya kiyayi kansa, shi ma yana cikin waɗanda wato yake a target, wato Amurka na zargin sa da ainihin wato safarar miyagun ƙwayoyi, da haka za a yi masa irin abin da aka yi Maduro. To daga ciki ƙasar Cuba, za mu ga cewa ƙasar Cuba, Trump ya ambaci cewa ƙasa ce da take ready to fail, wato tana dab da faɗuwa. Me yasa ya ce tana dab da faɗuwa? Kasancewar ƙasar Cuba ƙasa ce da ta dogara da man fetur ɗin ƙasar Venezuela. To yayin da aka kifar da Maduro, wanda yake biyayya ga muradu na ita ƙasar Cuba, suke da alaƙa, wato ƙasar Cuba ɗin take samun man fetur ɗin da mafi kaso mafi tsoka ta dogara da shi daga ƙasar Venezuela, anan take siya, ko ba ake ganin wato cinikin da suke kamar wani nau'i ne na kyauta take shan wato man fetur daga ƙasar Venezuela. To bayan kifar da wato Maduro, aka kafa ita wannan shugaban ƙasa, shin za ta sai da man fetur ne ga ƙasar Cuba bayan sharaɗin da Amurka ta saka mata? In tana son ta ci gaba da shugabanci, sai ta yi daina sayar da man fetur ga abokan adawar Amurka. To haka ƙasar Cuba tana cikin ƙasashen da suka jima suna ta taɓarza da Amurka, bayan bashi mai tsoka da ita Amurka ɗin ta ci daga ƙasar Cuba, ƙarshe kuma ta ƙi biyanta.
Wato bashin da take bin ta ƙarshe, ta bage ma da yakarta duk lokacin da ta yunƙuro take neman haƙƙinta da sauran abubuwa na tataɓurza da suka gabata tsakaninsu. To haka zalika ƙasar Mexico ita ma an ce shugabanta yana da alaƙa da miyagun ƙwayoyi, shi ma za a yaƙe shi. Bayan wannan, ƙasar Iran an waiwaye ta, an ce zanga-zangar da ake yi, 'yan ƙasa na ƙwatar 'yanci, ƙasar ta yi amfa gwamnatin Pezeshkian tana wato nuna tana mulkin kama karya, tana nuna danniya ga fararen hula, ana kashe masu zanga-zanga. Tuni maganar da nake muku yanzu, Iran, Isra'ila ta ɗaura tutar yaƙar Iran, wanda wannan magana ce da na faɗa a baya cewa idan suka gama da ƙasar Venezuela, Iran ce a layi. To sai gashi Iran ɗin ita ɗin aka fi bawa ƙarfi. Banda nan ya taso da magana akan waɗannan ƙasashen, to amma babu inda suka ɗaura tuta za su yaƙa yanzu sai Iran. Da haka dama na gaya muku ita ce a layi, kuma yanzu ana cikin fargabar kowane lokaci ana iya kaiwa Iran hari. Ba mamaki daga yau ɗin nan zuwa gobe, ta iya yanzu nake magana ma tuni harin ya gabata, in bai faru ba to ta iya zuwa gobe ko cikin 'yan kwanaki masu zuwa kaji an ce Isra'ila ta kai harin. Idan bata kai ba to sai dai in fasa su kai, amma tuni bayanai sun nuna sun gama shirin kaiwa Iran hari a halin da muke ciki. To duka bayan waɗannan ƙasashe, sai Trump ya ƙara dawo da batun Greenland, wanda dawo da batun Greenland a wannan lokacin ya janyo abin ya ɗauki zafin da har Tarayyar Turai ma ta yi martani, aka san da Tarayyar Turai ɗin ba ta ɗauki zafi akan wato maganar da Trump ya ba. In ba kun manta ba, a shekarar da ta gabata, farko farkon ta bayan da aka rantsar da Trump, tun 'yan watannin farko inda muka ce mutumin fa ya faɗa mulki da rabda ciki, ya fara buge-buge, yana yin abu kamar hauka-hauka, a ce za a biya Gaza, a ce za a sai Gaza a ba 'yan ƙasar dalar Amurka 5,000 5,000, sannan ko miliyan 5 5 ne, na dai manta nawa ya ce. To za a sallame su, kowanne ya je ya gina rayuwarsa a gefe, ya mai da Gaza ta koma yankin shaƙatawa. Aka dawo aka ce za a ƙwace Greenland, wanda shine topic ɗinmu na yanzu, sai kuma wato Afirka ta Kudu da sauran yankuna da ya magana irin su Mexico, duk ya ikirarin zai faɗaɗa su. Mexico ba ce zai mai da ita ta koma ƙasa ta 51 Amurka ba. To a irin wannan lokaci ne ikirarin siyan ƙasar Greenland, wanda ya janyo martani daga ƙasar Denmark, ta ce wato Greenland yanki ne da take da iko da shi, ba yanki ne na siyarwa ba, kamar da ita kanta Greenland ɗin ta yi martani game da hakan. To fa wannan karan da Trump ya dawo da wannan magana da zafi-zafi, ba ma bai tsaya akan zai siya ba, har da maganar yiwuwar za su yi amfani da ƙarfin soji, domin tuni yanzu ya kafa kwamiti wanda za su fara tattauna da shugabannin Greenland a halin da ake ciki yanzu. Lokacin da yake wani jawabi, an ga a bayansa, wato a gefensa, akwai wani wato jami'insa wanda yake daga wato kamar map ta Greenland ɗin. A kan map ɗin kuma akwai tutar Amurka. Me haka yake nufi? Amurka ta shirya ƙwace Greenland, yankin ƙasar Greenland ya koma ƙarƙashin wato Amurka. Ba shakka wannan tsokalo sama da kara ne, kuma rigima ce mai girma. Yana da kyau mu bayani game da wato ina ne Greenland ɗin nan. Mun ce yanki ne na Denmark, sai dai mu sani Greenland ba ana nufin wato ita wata jiha ce a cikin Denmark ba, a'a. Greenland ƙasa ce da kusan ka iya cewa ƙasa ce mai cikakken iko da take da shugaban ƙasa, take da tsari, ta ma kuma tana ƙarƙashin ikon ƙasar Denmark, wanda in ka duba a cikin map zaka samu wato Greenland tana da nisa da ƙasar Denmark sama da yadda take da Amurka. Tazarar da ke tsakanin Greenland, domin Greenland tana kusanci da Amurka sosai, amma tsakaninta da Denmark akwai tazara sosai. To amma me yasa Greenland ta zama yanki na Denmark? Saboda me? Amsar ita ce saboda wato ita ƙasar Denmark ɗin ita ce ta wato fara iko da ita Greenland tun kafin, ko ma mu ce ta fara wato samun shi wannan yanki na Greenland kafin kowace ƙasa ta Turai. An ce akwai wasu malaman coci daga cikin ƙasar Denmark da suka shiga yankin tun yankin yana bagidajin yanki, kamar da kuka san misalin da zan baku, za mu iya cewa kamar Najeriya, sun zo sun samu Turawa sun samu 'yan Najeriya a wasu wani yanayi. Za mu ga cewa kamar arewacin Najeriya muna addinin Musulunci, sun samu kudu kamar galibin su ma ba su da addini, wasu su maguzawa ne, kayan sawa ba da yawa ba su san su ba. Sai suka kawo wayewar Bature, suka zo suka karya tasirin addini, suka kawo mana demokradiyya, suka kawo wayewar Bature cikin wato al'umma. Amma ilimi ba su suka kawo mutane ilimi, dama muna da ilimin mu da wayewar mu, amma da ilimin Bature shi suka kawo mana, suka ƙaƙuba mana. To tun daga lokacin aka yi mana mulkin mallaka, sai kasance kamar wato Najeriya tana ƙarƙashin ikon Birtaniya ne. To abin da nake so in kai gare shi shine ƙasar Greenland, Denmark ita ce ta fara mata kamar mulkin mallaka haka, zaka iya kwatanta hakan, domin ita tura sojojinta suka kai tsare-tsaren su cikin Greenland ɗin. To bayan Turawa sun faɗaɗa sosai, Sai kasance bisa doka ga ƙasar da take ita ce tata. Kuma a cikin ƙasar Greenland ɗin akwai wato tsarin da ya kama da tsarin wato one country two system, wanda mun yi magana akan wannan cewa daga cikin shirye-shiryen Trump game da yankin Donbass, cewa ya so a mai da yankin koma yankin free economic zone, ta yadda za a gina tsarin akan tsarin wato one country two system, makamancin abin da ya faru tsakanin China da wato Hong Kong. To a nan ma irin makamancin haka aka yi, ina nufin tsakanin Greenland da Denmark. Bayan wato an bawa yankin Greenland 'yanci, to amma yana ƙarƙashi ne, wato zamu ce yana ƙarƙashin ikon Denmark ne. Amma akwai dama da aka bawa Greenland ɗin ma in sun so su yanke su zama ƙasa mai cin gashin kansu ba tare da kasancewa su ƙarƙashin ikon Denmark ba, za su iya yi, saɓanin abin da China ta yi wa Hong Kong, wanda ita ba ta da dama ɓallewa har yanzu ba sa yarjejeniya. To amma yanzu Greenland tana da dama ta yanke, amma ba ta yanke ba, tana nan a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta, suna da shugabanci, suna da dokokinsu, amma abin da ya shafi tsaro da abin da ya shafi harkokin waje duka suna ƙarƙashin wato ikon Denmark ne. Sai kasance Greenland ta Denmark ce a halin da ake ciki a yanzu. To a yanzu Amurka tana so ta sake da batun Greenland, tana so a bar mata yankin, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wani jawabi da ya yi ya taso da maganar, ya kuma faɗi cewa suna son Greenland, kamar yadda ya ce muna buƙatar Greenland saboda tsaron ƙasa, for national security situation. Haka Donald Trump ya faɗa. Mun yi haka ne domin yanayi na tsaro. Dalili shine saboda Amurka tana jin tsoron Rasha, tana jin tsoron China, tana jin tsoron waɗannan ƙasashen idan za su kawo mata hari, abu ne mai sauƙi za su biyo ta yankin Greenland, su biyo ta wato yankin Canada, daga arewacin Canada wacce take makwabtaka da Amurka, su kai mata hari. Wato wani yanki ne da ake kira da suna Canadian Arctic. Ta wannan yankin za su iya biyowa misali ta cikin jiragen ruwa duk lokacin da suke so su kai wa Amurka hari. To a halin da ake cikin yanzu tuni wato China da Rasha sun tura jiragen ruwa a wannan wajen da nake magana, wanda ake kira suna Canadian Arctic. Jiragen ruwansu suna nan da jami'an su na leƙen asiri, kamar da bayanai suka nuna a wannan waje. Wannan ya tashi hankalin Amurka, tana ganin cewa wannan yanki ne da duk lokacin da ko da yaƙin duniya na uku zai ɓarke tsakaninta da Rasha da Amurka da China, to cikin sauƙi da ma sauran ƙasashe wanda za su kawo mata hari za su iya kawo mata hari ta yankin Greenland. Dalilin kwa da ya janyo haka shine Greenland tana cikin yankin wato Arctic. Me ake nufi da yankin Arctic? Wato yankin da yake a ɓangaren Arctic Ocean, tekun Arctic. Wannan bayani zai fito fili sosai idan muka kalli map. Ta haka ne kawai za mu iya fahimtar wato wannan bayanin. Da haka bari mu kalli map sosai da sosai. Idan muka duba Google Map a nan gurin, za mu ga wato Greenland gashi nan, shine za mu ga an kewaye shi da kamar wato jan ɗigo-ɗigo, ga yankin Greenland nan. Gaba ɗaya muka duba za mu ga inda yake, wato Greenland ɗin, za mu ga gaba ɗaya fari ne. To a nan gurin suna so su nuna wato cewa Greenland yanki ne da yake da ƙanƙara. Mafi yawan yankin yanki ne da yake da ƙanƙara, wato ƙasar Greenland ta fi ko'ina sanyi, ta fi ko'ina wato yawan snow, yawan ƙanƙara. To wannan yankin na Greenland in muka duba za mu ga cewa yana makwabtaka kai tsaye da wato North America. Yanzu nan ba ga United States nan ba a nan, nan kuma ga Canada nan. Idan muka dawo daga haka nan gurin za mu ga akwai North Atlantic Ocean. Sannan in muka tafi misali da kan inda Greenland yake, za mu ga daga yammaci yana makwabtaka daga Amurka kamar da kuke gani, da Canada da kuma Mexico, wanda in ka taho ƙasa ga wato South America nan, inda za ka tarar da su Venezuela, Colombia, Brazil, ga su nan dai a jere, waɗanda suna North America, wato South America. To yanzu muna magana ne akan wato North America, inda nan ne yake alaƙa makwabtaka da Greenland. Mu gani daga inda United States take, bari mu gani, mu tafi da alama nan gurin zuwa Greenland. Kun ga kusancin yana da yawa. Kusancin yana da kusa-kusa sosai sama da ko'ina. To idan muka duba nan ba North Atlantic bane ba, to bari mu koma ƙasashen gabashi. Za mu ga cewa mun dawo nan daga ɓangaren dama kenan, inda nan ne gabas, can kuma Amurka tana daga yamma. To za mu ga akwai United Kingdom, Birtaniya kenan, Ingila, za mu ga akwai irin su Spain, su Algeria da wasu ƙasashen wato Afirka. Kamar da ya kamata mu samu ku map ta wacce take ball map, wacce za ta fi nuna muku sama da haka. In muka duba za mu ga cewa nan ƙasashen Afirka ne daga gabas, nan ɓangaren kenan, in kai nan kuma ɓangaren Turai kenan. Misali inda yake da farin nan ga su Algeria nan, su Mali, su Niger, su Libya, su Chadi, su Sudan. To daga can gefe kuma za mu ga A gabas ɗin dai akwai Spain, akwai Faransa. Za mu yi mamaki, za mu ga Faransa, Spain, Italy suna makwabtaka da Algeria, Libya, Egypt, Mali, Niger, Chad. Shi yasa za mu ga suna da kusanci da juna, ake shiga waɗannan ƙasashen ta ɓangaren su Niger. To idan muka duba duka waɗannan ƙasashen, za mu ga akwai Norway, ɓangaren Sweden, Finland. Za mu iya ganin wani jar alama haka kamar maru kala kala haka. Wannan yanki ne da yake nuni da yankin wato Arctic. Yankin Arctic, wanda wannan yankin Arctic ɗin yana cikin yankin da shi kansa Greenland ya shiga ciki. Za mu yi ƙarin bayani a kai a nan gaba. Idan muka tafi haka mu ƙara gaba can, za mu hango Rasha. Nan gurin Rasha ce. Dina muga wato wannan alamar ta maru kala ɗin nan a nan gurin, gashi nan kamar ja ne asali yake zuwa a wannan kala ɗin. To duk yana cikin yankin Arctic. Wato yanki ne da yake da sanyi, yake da wato yawan ƙanƙara yankin, wanda na mun ce Greenland yana ciki. To duk inda yake yankin da yake Arctic wato area ne, zaka samu yana da albarkatu sosai da ma'adanai, gwalagwalai da sauransu, da abubuwa da yawa dai na ma'adanai da ake buƙata, ƙarafa ne da wato me ake cewa earth mineral resources da muka yi magana a kansu. Duk yankin Arctic zaka samu yana kunshe da wannan. To ƙasashe da yawa suna da makwabtaka da yankin Arctic. Yanzu in ka duba nan, Norway tana da alaƙa da shi ta wani ɓangaren, Sweden, Finland. To yanzu in ka duba ɓangaren Rasha, za mu ga ta alaƙa da yankin Arctic. To kaga kenan shi kuma wancan yanki na wato Greenland shi ma yanki ne na Arctic. Kaga suna da makwabtaka da Rasha. Bari mu kalla mu gani. Idan muka duba a nan gurin, Rasha za ta iya biyo yankin Arctic inda take da mallaki, ta taho kai tsaye ta zo Greenland. Mun ga Greenland ko? Daga Greenland za ta iya shigowa kai tsaye ta shigo America, United States of America. Za ta dawo wato North America in ta yi niyyar kawo mata hari. Kamar da China ma in za ta so ta kawo hari, ita ma ta wannan yankin za ta biyo. Domin muka duba a map ɗin nan, bayan mun gama ganin yammacin Turai, kuma za mu ga yankin Asiya shi ma yana wannan ɓangaren. Za mu ga cewa yankin Asiya shi ma a wannan ɓangare yake. Sai dai ba za mu fahimci abin sosai ba kamar a ce mu ainihin buɗe muku map wacce take ball map ce, za ta fi nuna muku abin filla-filla. Da haka muna buƙatar wato nuna muku ball map ɗin. Almuhim dai yanzu mun ga Greenland gashi nan ya fi makwabtaka da Amurka sama da yadda yake da makwabtaka da Denmark. Kuma idan Rasha za ta kawo wa wato Amurka hari, cikin sauƙi za ta biyo ta Greenland ta zo ta kawo hari kamar da kuke gani. Dole ne hankalin Amurka ya tashi. To idan Amurka ta ƙwace Greenland, ko dai ta siya ko kuma ta ainihin wato ƙwace wannan yanki ya koma wato ƙasar Greenland ta koma ƙarƙashin ikon wato Amurka, kaga tana da damar za ta ajiye sojinta a nan wajen. Idan ta zube sojojinta a nan, za ta sanya dokoki, babu yanda za a yi wato Rasha ta wuce da jiragen ƙasarta ta kawo Amurka hari. Sai dai a lura cewa idan Rasha za ta kawo Amurka hari, tana buƙatar koma ta bi ta Canada. Misali, idan ta zo wato Greenland, ba kai tsaye za ta shigo ta zo nan ba, domin kuka duba yadda ruwan yake, daga Greenland za ta kewaye ne. Misali, ta biyo ta gefen Iceland nan kamar da kuke gani, in ta taho kai tsaye za ta dawo wannan yankin. Duka nan yana cikin yankin Arctic, ga alamunsa na ya nuna muku kamar jaje-jaje ko maru kala. To irin wannan gurin nan za ta shigo, wanda duk yana cikin yankin Arctic. To daga nan za ta taho ta dawo arewacin Canada kamar da kake gani. Tsakanin Canada da Amurka za ka ga kusa da kusa suke, babu nisa. To a halin yanzu magana da muke, Rasha da China sun tura jiragen su nan wajen da kuke gani, kaga kusa da Canada kenan. Ta ina suka biyo? Sun biyo ta Greenland da jiragen ruwan su, suka biyo da su kai tsaye suka shigo, duk a cikin yankin Arctic suke yawo har suka zo wannan yanki kaso mafi tsoka inda ake kira su Canadian Arctic, suka zube jiragen ruwan su dab da America, dab da ita. To kaga idan Amurka ta ƙwace iko da Greenland ko kuma ta siye shi kamar da take kirarin za ta biya, ya koma ƙarƙashin ikonta, akasin zama a ƙarƙashin ikon Denmark, ta samu kanta garkuwa daga Rasha, ta samu kanta garkuwa daga wato daga China da sauran ƙasashe da za su iya kawo mata farmaki, wanda daga cikin fargabar da take ciki ma har da su Iran daga cikin ƙasashen gabas, tun ai mun za mu ga suna gabashi ne. To wannan wato flat map ce, yana da kyau mu ɗauko ball map mu ƙara ba da misali yanda abin zai fi fitowa fili.
Idan muka duba daga South Atlantic Ocean, wato arewaci na shi Atlantic Ocean, za mu ga cewa daga dama da hagunsa, daga ɓangaren hagu wanda nan ne yamma, za mu ga akwai South America, wato arewacin Amurka, kamar yadda in ka duba kuma daga ɓangaren dama wanda nan ne gaba, za mu ga akwai Afirka. Wannan daidai da yake nan ta haka. To in ka tafi a cikin Atlantic Ocean, bayan ka baro South Atlantic Ocean ka tafi, za ka dawo North Atlantic Ocean, wato ka koma kudancinsa kenan. Za ka ga opposite ɗinsa daga ɓangaren wato hagu, daga yamma kenan, za ka ga akwai North America, kamar da kuma daga ɓangaren dama za ka ga akwai Europe. Haka yankin yake kamar da kake gani a haka kenan. Idan muka sake dawowa ta haka, za mu iya ganin abu biyu, shine South America
Da North America, ga sunan a jere. Wato manyan yankuna ne guda biyu waɗanda suka haɗa ƙasashe da dama, aka raba su zuwa ga North America da South America. Ɓangaren South America shine ɓangaren su Venezuela, su Colombia da sauransu, su Cuba da makamantansu, irin su Brazil da sauransu. Shi kuma ɓangaren North America shine ɓangaren sa Amurka da su Canada da sauran ƙasashe waɗanda suke a wannan yankin. Da haka an ce South America da North America, ba ana nufin United States of America ba. A yankin ne kawai ke da wannan sunan. Manyan yankuna ne guda biyu, kamar a ce yammacin Afirka, kudancin Afirka, to shi ma haka ka raba yankin. Misali, yammacin Afirka ta kudu, Afirka ta yamma misali, to shi ma akwai Amurka ta arewa, akwai Amurka ta kudu. To inda muke magana akai shine wato shi ɓangaren North America din wanda yake opposite da Turai, ba South America wanda yake opposite da Afirka ba, daga in an kwatanta da wato South Atlantic Ocean wanda suke makwabtaka ta arewa kenan. To bari mu tafi cikin Atlantic Ocean a karo na biyu, mu dawo ɓangaren wato North America kamar da kuke gani, wanda gaba ɗaya maganganun mu akai za mu ƙare. Idan muka duba nan, bari mu ɗan yi zooming yanda zai fito sosai da sosai. Daga North America muna iya hango Greenland. Bari mu tafi a cikin Atlantic Ocean, mu tafi kai tsaye daga North Atlantic Ocean, mu tafi kai tsaye, zamu ga mun zo Greenland. Nan yankin Greenland nan inda na sa alama na kewaye gaba ɗaya, nan Greenland ne. Bari in yi zooming yanda za ku gani. To nan shine Greenland. Idan muka duba daga gefe, ga Greenland Sea nan, tekun Greenland. To idan ka duba tsakanin Greenland da wato North Atlantic Ocean, a afwan, daga mai North America, daga Greenland zuwa North America, za ka ga tazarar baya ba ga North America ba. Daga North America ana iya hango a cikin map ɗin, za a hango Greenland suna kusa-kusa. Gashi nan na sa muku alama, daga nan gurin zuwa can tafiya ce da take kusa-kusa, yana kusa da birnin New York. Ci wato Greenland za ka ga tafiya ce ba mai nisa ba. To abin da nake so in haska mana anan shine, a halin da ake ciki yanzu, idan kuka duba kamar da a can a baya na faɗa, da ta Greenland ne China da Rasha suka biyo suka zo nan wajen, nan yankin, wato daga yankin Canada kenan, wanda ɗinnan yana cikin yankin Arctic, yana cikin yankin Arctic, inda wato suka zube jiragen ruwansu da jami'an tsaronsu da sojojinsu, wanda hakan ya zama fargaba ga Amurka. Ta ina suka biyo? Bari mu koma. Idan muka duba a cikin map kamar da kuke gani, Greenland gashi can a sama, gashi na sa masa na kewaye shi da jar alama. Ga North Atlantic, ga North America a gefe can, kuma ga Greenland daga sama, wanda inda zaka jawo zaka ga ya kare da kan Arctic Ocean ne. Bari mu juya, ga Arctic Ocean nan kamar da kake gani, tekun Arctic ɗin wanda ya janyo dukkanin yankunan Arctic ne wanda ƙasashe da suka yi makwabtaka da shi. Misali, in ka duba North America tana da alaƙa da yankin North Arctic, tana da yankin ta ita ma North Arctic ne na Amurka ne. Shi wannan North Arctic ɗin yanki ne da yake da ƙarfin tattalin arziki, akwai ma'adanai sosai. To yankin America za mu ga shine Gulf of Alaska. Gulf of Alaska shine na Amurka a nan gurin. To daga can gefen zamu ga mun koma kuma zamu ga daga nan gurin, daga yankin Greenland, inda zaka koma ɓangaren Europe, inda zaka ƙasashe ga su nan na Turai. To na ɗaya ɓangaren kuma ɓangaren Rasha ne, inda Rasha in ta fito abu ne mai sauƙi za ta shigo ta Arctic Ocean, za ta biyo cikin sauƙi ta zo Greenland game yadda kake gani. Bari in yi zooming haka. China ta nan za su iya biyowa kai tsaye su zo North America. Ina gani abin ya fito fili. A daidai da bayanan da ke za ka iya fahimta daga nan, za ka gane cewa rikicin Amurka da Greenland kamar ka iya cewa rikici ne tsakaninta da Rasha da China da ma ƙasashen da take jin tsoron su daga cikin ƙasashen gabas. Shine ba wani abu ba. Shi sa zaka ga ta matsa lamba tana so ta karɓe yankin wato Greenland. Amma ɓangaren South America za mu ga ta faɗa cikin ƙasar Venezuela, saboda nan kuma suna da alaƙa ta kasuwanci ne kawai na man fetur da irin su China da su ainihin wato ƙasar Iran. To ina gani waɗannan bayanan sun fito fili, babu wani iskali daga nan wajen. Ta yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan fashin baki akan wannan yanki na Greenland wanda yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci hakan, shi yasa na tsawaita bayani, na kama na hotuna da bidiyo don mu fahimci abin sosai. Trump ya buƙaci Greenland da nufin bawa Amurka tsaro kamar yadda kuke gani, to amma a hakikanin gaskiya ƙoƙarin mamaya ne ga duniya. Idan ya kasance ya mallaki Greenland, wacce take wato yanki ne da yake sama, in mun duba wato world map da muke da ita da sauran ƙasashe, yana kamar a sama ne, sai kasance wato shine yanki mafi sauƙi da za a iya hangen ko ina a leƙen asiri a sassa na duniya da yake nan. Sannan yanki ne da ya yi iyaka da 'yan ƙasashe manya-manya waɗanda wato Amurka za ta iya fin ƙarfinsu in ta mallaki wajen, irin su Rasha, irin su China. Sannan uwa uba, Greenland ɗin yana da kaso mai tsoka fa a cikin Arctic, wanda Arctic ɗin nan mun ce na kunshe da kaso mai tsoka na ma'adinai. Yankin Greenland ƙasa ce da Allah ajiye mata ma'adinai masu yawan gaske, man fetur da wato rare mineral resources masu yawan gaske.
Wanda a halin da ake ciki yanzu, ƙasar China tana siyan mai mai tsoka daga ƙasar Greenland da sauran wato sinadarai irin su wato su waɗannan mineral resources da muka ambata, rare ɗin nan, waɗanda suke da wahalar samu. Tana siyan kaso mai tsoka ne a cikin Greenland, kamar da muka faɗa, ta laftawa kamar da ta yi wa Venezuela. To akwai bashi mai tsoka da ta bawa, ta laftawa Greenland ɗin, take karɓa duk shekara, suke yarjejeniya, take karɓar man fetur ɗinta. Banda wannan da sauran waɗannan ma'adanai da muka ambata muku. To idan Amurka ta karɓe shi, za ta ba China waccan damar, za ta karya lagon China a nan kamar da ta karya ta a Venezuela. Kaga kenan ƙoƙarin ƙwace yankin Greenland manufarsa tana kama da wato manufar ƙwace yankin, wato kifar da gwamnatin wato Venezuela da ƙoƙarin kawo gwamnatin za ta yi wa Amurka biyayya. Duk a yunkurin karya tattalin arzikin China da Rasha don Amurka ta zama ita ce a sama. Haka ta fuskar tsaro, ƙoƙarin karya hanyoyin da suke cinikayyar makamai da waɗannan ƙasashe. Shi yasa daga cikin abin da za mu ji, abin da ita Amurka take kirari cewa za ta toshe kamar wato hanyar da Hezbollah za ta iya samun ƙarfi ta wannan yanki, kamar Iran tana amfani da wannan yanki wajen safarar makamai daga wato wannan yanki zuwa cikin wato Gabas ta Tsakiya. Duka yana cikin abubuwan da Amurka take ikirari. To amma a hakikanin gaskiya ƙoƙarin mamaye wani yanki ne da yake da tasiri ta fuskar tattalin arziki da tasiri ta fuskar tsaro, don ya zama ta yi abin da take so ta yadda za ta mamaye waɗancan ƙasashe. Ko da yaƙin duniya na uku ya balle, to zai zamanto ita ce za ta yi nasara a nata lissafin, ba wanda ba. Wannan shine ƙoƙarin da Trump yake yi. Daga nan za ku gane cewa Trump, duk haukansa, duk abin da ake gani, to yana da wata manufa ga Amurka, manufar wato manufar wanzar da ikon Amurka a duniya da faɗaɗa arzikinta. Domin waɗannan yankuna masu ƙarfin tattalin arziki, idan suka koma ƙarƙashin Amurka, ita take yanda take so da su, arzikinta zai ƙara ƙarfi. Kamar da Ukraine ta so a raba wancan rare earth mineral resources, a raba daidai, Ukraine ta karɓi rabi, ita ta karɓi rabi. A mayar da yankin Donbass ya koma yankin wato kasuwanci, ya zamanto ɓangaren da yake da wato area ce ta kasuwanci, kamar da muka sha faɗi, ta yadda Amurka za ta riƙa samun kuɗaɗen shiga. Duka wannan yana cikin abin da wato nake ta haska muku game da dabarun Trump na wato mallakar duniya, wanda in yayi nasara kamar da muka ambata muku, to fa hakan na nufin Amurka za ta mulki duniya ta yadda sai abin da ta ce a karo na farko. Idan kuma ya faɗi, ko dai faɗuwa ta dalilin a gwabza yaƙin duniya na uku, a karya Amurka da shirye-shiryenta, ko kuma ta hanyar ya ja da baya, wanda hakan zai zama kimar Amurka kamar da muka ambata muku. To wani martani Tarayyar Turai ta yi game da wannan batu? Kamar da nace, Tarayyar Turai ta yi martani. Kakaki na wato Tarayyar Turai mai suna wato Paula Pinho ya ce wato, "You will recently recall that Greenland is an ally to the US and is also covered by the NATO alliance, and that is a big difference." Yake cewa wato za ku iya tuna cewa Greenland tana ɗaya da wato tana da ƙawance da Amurka, wato ƙawar Amurka ce ita wannan Greenland ɗin. Sannan kuma ma dai tana da tsaro, tana ƙarƙashin kulawa ta tsaron ƙungiyar tsaro ta na ƙawancen NATO. Me yasa ta kasance ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO tare da cewa ba ta da alaƙar tsaro da NATO? Na'am, saboda yanki ne na Denmark. Yaƙi da ita kamar yaƙar Denmark ce, Denmark kuma tana cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Ka gani? Da haka ya ce wannan yana da babban bambanci. Abin da yake nufi, yana da bambanci da yankin wato Venezuela, wacce aka je aka yi abin da aka yi a yanzu, aka kifar da shugaban ƙasar, aka kutsa. Ko da Amurka ta yi a can, to yi a nan fa ƙoƙarin karɓe Greenland wani wato kamar Amurka ta yi shirin yaƙi da wata ƙasa ce da take ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO. Hakan kuma yana nufin faɗuwar ƙungiyar tsaro ta NATO ɗin. Shi yasa ya ce, "So we therefore completely stand by Greenland and wato in no way do we see a possible comparison with what happened in Venezuela." Kun gani? Ce saboda haka wato muna da cikakken goyon baya, mun ba da wato completely stand by Greenland, mun ba da cikakken goyon baya ga wato Greenland. Sannan babu wata yanda za a yi ma, babu ta yanda za a auna, a yi comparison, a auna wato abin da ya faru a Venezuela da abin da ake shirin yi a Greenland. Wannan martani ne na Tarayyar Turai. Kamar yadda ita kanta Denmark da ta zo martani, za mu ga cewa Prime Minister Denmark wato ya yi martani mai kaushi, ya kuma alakanta hakan da faɗuwar ƙungiyar tsaro ta NATO. Yake cewa irin wannan farmakin zai kawo ƙarshen ƙungiyar tsaro ta NATO idan har Trump ya yi matsin lamba cewa zai karɓi yankin Greenland. Idan Amurka ta zaɓi kaiwa ƙasar NATO harin soji, to komai zai iya dakatawa, har da ita kanta ƙungiyar tsaro ta NATO wacce aka kafa ta tun bayan yaƙin duniya na biyu, a cewarsa.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka wanda yana nuna muku yadda Trump ya tsokalo yaƙi da ƙasashen duniya na Gabas ta Tsakiya ne, na yankin Asiya ne, ko kwa na yankin ma Turai ɗin, har da ma ƙasashen da suke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO, kuma ba a san inda abin sa zai tsaya ba. To da wannan ne muke cewa Trump ya barko yaƙin duniya na uku. Idan har ya nasara, to Amurka za ta mamaye duniya, ta mulkin duniya a karo na farko, wanda shi ne a gwamnatinsa ne aka taɓa yin haka ta yadda sai yadda ta ce. Shi yasa zamu ga tun yanzu mutane sun fara taka Amurka birki cewa ba za ta naɗa kanta 'yar sandan duniya tana yin abin da ta ga dama ba. Idan ko ya faɗi, faɗuwar ko da yaƙin duniya a gwabza a karya Amurka da shirye-shiryenta, wanda gashi har da ƙungiyar tsaro ta NATO wasu ƙasashen suna ganin su ma an shiga cikin wato gonarsu, wanda hakan yake nufin za su iya mara su China su Rasha baya, ƙarshe su juya Amurka baya. Ko kuma ƙarshe ma dai Trump zai iya ja da baya daga duk waɗannan ƙudure-ƙuduren nasa, wannan zai ƙara zub da mutuncin Amurka cewa kawai ya drama ce. Allahul musta'an, Allah ka muke roƙo ya bamu aminci. Amma game da Najeriya da na ambata a baya cewa Amurka ta shelanta, wato ta shelanta ko tana ƙoƙarin ayyana, kamar yadda aka bata shawara ta ayyana yankin Sokoto a matsayin yankin wato ƙungiyar ta'addanci ta duniya, wanda hakan ya biyo baya abubuwan da suka faru na kawo hare-hare har ta kai ga Isra'ila tana mara musu baya akan hakan. Muka ce wannan wani yanki wato yunkuri ne na jefa wato shi kansa yankin a cikin rikicin mamaya a ƙarƙashin yaƙin duniya na uku. Wannan duk yunkuri ne da baya rasa munasaba da ƙoƙarin faɗa ikon Amurka ta zo har yankin Najeriya sai abin da ta ce. Ba gashi Najeriya ta kulla alaƙar tsaro da ita ba, ba gashi an ce daga Ghana suka harbo ba, kuma suna da sansanin soja a can. To ita za su yi sansanin soja a Najeriya, za su yi mana katsalandan, ya kasance suna da iko da tattalin arzikinmu kamar da suke ƙoƙarin yin katsalandan da ainihin wato tsaron ƙasarmu kamar da suka yi wa Ghana. Da sannan za su kai ga iko da tattalin arzikin ƙasar mu, kamar da kuma muka ambaci wato yankin Somaliland, wanda Isra'ila ita kuma ta zo tana ikirari za ta datse hanyar da za ta yaƙi da Husi, kamar da ita ma can Amurka ta ce dalili na tsaro. Amma duk ba wani abu ne ba, ƙoƙarin faɗaɗa ikon su ne a duniya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.